Ganin abin da bai dace da shugaba ba, kai ma ka gane. Shi shugaba dan a girmama shi Allah yi shi. Allah bai halicci manzon Allah dan a samu ranar da wani zai jefa masa tawaya kamar ƙwayar zarra ba. In dai an yi haka to an sabu Allah. Eh, kuma an keta alfarma Ubangiji. Allah bai yi shugaba don haka ba. Ya yi shi ne don kullum ai ta girmama shi. Kullum ai ta girmama shi. Kullum har a tashi alƙiyama. Domin ba ranar da za a je inda za a ce an ƙure girman manzan Allah ba. Wa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Bai kaji yadda aka faɗa. Darajar manzan Allah ba ta da iyaka. Shirin Allah ne. To,
فصل.
wannan fasali kenan.
ومما يجب على المتكلم ما يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم وما لا يجوز.
Yana daga abin da ya wajaba ga dukkan mai magana cikin abin da ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da bai halatta ba.
والذاكر من حالاته ما قدمناه في الفصل قبل هذا.
Da kuma mai ambato na daga halayen shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da muka gabatar da shi a cikin fasali gabanin wannan.
على طريق المذاكرة والتعليم.
A tafarkin koyan karatu shine muzakara, a zo ana karanta zance, ko kuma a ta'lim, koyarwa. Idan ka zo zaka koyar da mutane tarihin manzon Allah, to idan an zo mahallin abin da ya halatta ga annabi a faɗa, to ya za ka yi ka faɗa? Wanda bai halatta ba kuma a saurare ka ka faɗa, a kama ka a yi ma hukunci.
أن يلتزم في كلامه عند ذكره صلى الله عليه وسلم وذكر تلك الأحوال الواجبة من توحيده وتعليمه.
To kaji abin da alƙali iya ne ke faɗa. Ya ce dole ne, wajibi, wanda zai zo karanta wa mutane maganar annabi ta kowace fuska, kowaye zai.